Gobarar Los Angeles bata gama gushewa ba, sai gashi Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara jarrabar Birtaniya da mummunar guguwa wacce ta sababawa dubunnan mutane ƙauracewa gidajensu tare da jefa sama da mutum 500,000 a matsalar wutar lantarki. An shiga fargaba mai girma a Ireland da Birtaniya sakamakon wannan mummunar guguwa wacce take barazana ga jefa ƙasar a cikin asarar rayuka da asarar dukiya mai yawan gaske. Haka zalika, a daidai wannan lokacin ne dubban Falasɗinawa ke koma matsugunansu a arewaci da tsakiyar zirin Gaza, inda Isra'ila, ƙasashen Turai da Amurka da Birtaniya suka taimaka mata ta raba su da matsugunansu. Ci gaba da ayyukan ta'addanci da Isra'ila take faɗaɗawa a yammacin gaɓar tekun Jordan ya bar baya da ƙura. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu magana a kansu a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala shine mai ƙarfin da ba a rinjayarsa, kuma shine madawwami wanda babu wanda zai tambaye shi dan me ka aikata kaza, balle ya iya hukunta shi. Amma duk wani abin halitta, duk irin ƙarfin da ya, duk irin gawarsa da yayi, to fa shi abin tambaya ne, ko dai a nan duniya ko a ranar gobe alƙiyama. Amma a nan duniya Ubangiji zai tambayi mutum ne ta hanyar aika masa da musibu game da abin da ya aikata, wato zai tambaye shi a aikace. Ranar gobe alkiyama zai tsaya gaban Allah ya masa tambayoyi akan ta'addancin da ya yi ko zaluncin da ya yi ga wasu, ya masa hisabi da waɗanda ya zalunta. Ƙarshe Ubangiji ya jefa shi a wutar jahannama domin girbar abin da ya shuka. A nan duniya Allah yana nuna izaya, yana nuna ayoyi manya-manya ga azzalumai waɗanda suka zalunci wasu, aka ba su aron watanni ko shekaru suna yin zalunci. Ƙarshe idan Ubangiji ya damƙe su, sai ka ga ba sa iya kuɓucewa kamun Ubangiji, kamar yadda Allah ya ce: wa kadhalika akhdhu rabbika, ko kuma kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka kamun ubangijin ka yake ya kama gari yana azzalimi, lalle ne kamun ubangijin ka mai radadi ne mai tsanani. Irin wannan ce ta faru ga ƙasar Amurka da Birtaniya, waɗanda su suka zaƙe, su ne kan gaba wajen marawa Isra'ila baya cikin miyagun ayyukanta a Gaza. Na'am, ta ukun su ita ce Faransa, kuma ita ma ta ga abin da ta gani. Wace musiba ce ta faɗa a Amurka? Sanannen abu ne, shine gobarar Los Angeles, wacce ta haifar da asarar dukiya mai yawan gaske ga ƙasar, wanda sai Amurka ta ɗau shekaru kafin ta dawo da ƙasar abin da ta rasa sakamakon wannan mummunar wato gobarar daji wacce ta afkawa Los Angeles. A halin da ake ciki yanzu, ruwan sama ya zo ya fara kashe wannan gobara. To amma kuma akwai wata mummunar fargabar, shine sake maimaita wata gobarar wacce tafi wannan hadari tare da saɗaɗowar iska mai ƙarfi wacce ta fita baya. Duka wannan da ma wasu barazanonin, Los Angeles na ciki, haka zalika wasu biranen na Amurka su ma suna cikin barazana. Barazanar kifawar ƙasa da gidaje sakamakon lalata wasu yankuna na wasu ƙasa da wato wuta ta yi, da kuma yanayin wato lalacewar sinadarai na ƙarfin ƙasa zai iya haifar da rubtawar ƙasa kamar da muka ambata muku a baya. Duka yana cikin barazanar da Amurka take fuskanta a yanzu.
To fa ana cikin wannan hali ne kawai ma sai gashi Birtaniya ta ɗauki nata bayan Faransa ta riga
su karɓar nata gashin. Domin kuwa jarrabawar da ta faɗa Faransa shine juyin mulki da ake mata a ƙasashen Afirka. An mata juyin mulki a Nijar, an mata a Mali, an mata a Burkina Faso. A duk lokacin da Faransa ta hoɓɓaso ta yunƙuro domin ƙulla wani makirci don ganin ta ba da matsala ga waɗancan ƙasashe don da mulkin demokuraɗiyya a cikin ƙasashen, sai asirin ta ya tonu, sai kuma a ƙara doɗe mata kowace irin dama, a toshe mata kowace ƙofa ta tsira. Wannan ba ƙaramar musiba bace da ta faɗa Faransa wacce ta girgiza tattalin arzikin ƙasar. Ake ganin nan da wasu shekaru, matuƙar Faransa bata dawo da waɗancan ƙasashe ƙarƙashin ikonta ta ci gaba da yi musu sata da fin ƙarfi ba, to fa ƙasar tana iya zama wacce ake tallafawa, saboda dama kacokam mafi yawan tattalin arzikinta ta dogara ne da abin da take samu daga cikin waɗancan ƙasashe. Na'am, Faransa ta dogara ne da makamashin uranium. An ce kusan 90 cikin 100 na tattalin arzikin Faransa ya dogara ne da makamashin uranium, kuma sama da kaso 50 zuwa 60 tana samun shi ne a Nijar. To kaga rasa Nijar a wajen Faransa kamar yana nufin ta rasa jigo da tushe na tattalin arzikinta ne. Ita ta nan Allah Subhanahu wata'ala ya bullo mata. Amma Amurka, waccan gobara ɗaya ce daga cikin abubuwan da suka same ta da abubuwan da ake ganin za su iya samun ta nan gaba saboda zunubin zaluntar mutane da aka yi a Gaza da sauran ayyuka da ake yi a duniya. Amma London, menene ya faru da London? Ita ma daurinta ya zo. Ton ɗinta ya zo. A halin da ake ciki, Juma'ar da ta gabata Allah ya aika da wata ƙaƙƙarfar guguwa wacce ake mata take da Ion. Wannan guguwa ta afkawa Birtaniya da Ireland, inda ta sabbabawa dubban mutane ƙauracewa gidajensu.
Tare da gargaɗar waɗanda ba su tashi ba da su tashi, domin wannan guguwa tana iya zuwa da ƙarfi sama da yadda ake hasashe. Wannan guguwa ta mamaye birane da dama na ainihin Birtaniya da Ireland, musamman a birnin London da birnin Galway. Wannan guguwa ta sabbaba mummunar asara ta inda ta katse wutar lantarki a gidaje da yawa da kasuwanni, da kuma dakatar da sufuri ta hanyar dakatar da tafiye-tafiye na jiragen sama da motoci a cikin ƙasar saboda barazanar da ake ciki. Aƙalla tafiyar kilomita 183 cikin awa ɗaya kacal wannan guguwa ta yi a birnin Galway da ke tsakiyar Ireland, a cewar hukumar kula da yanayi ta Irish. Haka zalika, kamfanin wutar lantarki na jihar ESB ya ce aƙalla gidaje 560,000 da gonaki da kasuwanni sun rasa wutar lantarki ta dalilin wannan gobara. Yayin tasowar wannan guguwar, hukumomi sun ba da shawara da a rufe makarantu, haka zalika asibitoci, haka zalika kasuwanni, haka zalika umarni da mazauna wannan yanki su tashi gudun kada wata musiba ta ritsa da su. A Birtaniya, wannan guguwa ta katse wutar lantarki, ta dakatar da tafiye-tafiye, haka zalika ta haddasa wata mummunar musibar, shine mummunar ambaliyar ruwa ta dalilin kakkarfar kadawar iska. Sai kuma masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan ya faru ne a daidai lokacin da su kuma al'ummar Gaza ke farin cikin koma matsugunansu, wanda Isra'ila ta tirsasa musu bari bisa haɗin gwiwar Isra'ila ɗin da ƙasashen Turawan Yamma da suka haɗa da Amurka da Faransa da Birtaniya. A halin da ake ciki yanzu, Falasɗina na ci gaba da kwaranya, suna ci gaba da mamakon kutsawa tsakiyar da kuma arewacin Gaza bayan da Isra'ila ta raba su da matsugunansu sama da watanni 15. Tun wa masu kallo, Allah maku rahama, ku duba waɗannan jama'a masu yawan gaske, wanda hakan hukuba ce ga Isra'ila kuma fushi ne da azaba ga Isra'ila. Na'am, duka waɗancan ƙasashe musibinsu sun same su. Isra'ila wacce ita ce mubashir kai tsaye wacce take aikata wannan kisa, su kuma waɗancan su ne mutasabbibai da sababi. Ba shakka ita ma da tata hukumar da ta ɗiba da sakamakon da ta girba. Asarar sojojinta dubunnai, waɗanda ake kiyasan ta rasa sojoji aƙalla 10,000, duk da yake tana taƙaice adadinsu har yanzu a 900, ba ta yadda sun kai 1,000 ba. Da jimawa mun gaya muku cewa sojin Isra'ila wanda ya gudu ya yi kirarin an kashe sama da 3,000 tun a wancan lokaci. Wannan fa duka tun lokacin yaƙin bai fi watanni 5 ba ko watanni 6 da farawa yi waccan magana. Zuwa yanzu ana kiyasin cewa an kashe mata sama da 10,000, akalla a ce an kashe sojojin Isra'ila mutum 10,000. Waɗanda aka raunata ku ana kiyasin sun fi 200,000. In ka haɗa da waɗanda suka makance da waɗanda suka kurince da waɗanda ciwon damuwa ya kama da ma waɗanda suka haukace. In ka cire waɗanda suka mutu daga baya bayan sun yi jinya daga cikin waɗanda aka raunata, waɗanda ba a ma san da su a cikin lissafi ba. Haka zalika asarar makamai, mun ji yadda Abu Ubaida ya ba da labarin cewa sun tarwatsa, sun lalata tankokin yaƙin Isra'ila da motocinsu masu silke da sauran miyagun motocin yaƙi waɗanda ake shiga da su Gaza aƙalla kusan 2,000, wanda hakan yake nuna maka mummunar bakar asara da Isra'ila ta tafka. Daga cikin waɗannan tankoki har da samfurin Merkava Merkava waɗanda suke na biliyoyin daloli ne. Haka zalika jirage marasa matuƙa waɗanda dakarun Falasɗinawa, musamman Saraya al-Quds, suke kamo a Gaza, waɗanda suke da hatsari, suke da shiri na musamman kuma suke da tsada. Haka zalika asarar da suka tafka a cikin ruwan tekun Larabawa da tekun Indiya wanda yake kutsawa ta yankin Yaman. Asarar da suka tafka a kudancin Lebanon a lokacin da suka yi katsalandan ɗin karawa da Hezbollah da niyyar mamayar kudancin Lebanon. An kashe musu ɗaruruwan sojoji, an lalata musu makamai masu yawa, sun yi asarar dukiya da kayan yaƙi. Wannan kaɗai ya isa baƙin ciki. To ga wani ƙarin baƙin cikin: a daidai lokacin da aka tsagaita wuta bisa sharuɗan da ba haka suka so ba, buƙatunsu ba su biya ba, ba su cimma manufofinsu na soji yadda ya kamata ba, sun dai ɗan abin da suka yi ne. Ƙarshe suka rissina suka yadda a tsagaita wuta bisa mafi yawa daga cikin sharuɗan da Hamas suka gindaya. To ƙarshe ga wani baƙin ciki mai girma, shine Miliyoyin Falasɗinawa na kwaranyawa cikin gidajensu kamar ka ce ba a kashe kowa ba. Wani irin yawa ne da Falasɗinawa haka? Tabbas da a ce Isra'ila aka yi wa wannan kisan kiyashin, da an karar da Yahudawa akalla, in ba su kare ba za a bar 'yan tsirari ne. Amma waɗannan, albarkacin yawan aure da haihuwa da addinin Musulunci ya ɗora musulmai a kai, ana ta kashe su, ana ta zub da jinanensu. An kashe kimanin mutum 46,000 da ɗoriya, amma kuma kamar ka ce ba a kashe kowa ba, kai ka ce ma ƙaro yawan al'ummar Falasɗinu aka yi. Ba shakka wannan ba ƙaramar ukuba ba ce aka yi wa Isra'ila. Duk wannan yaƙi da muka yi da irin waccan asara da muka tafka, mutanen nan kamar ba mu kashe kowa ba. Gurin da muka tashe su muke so mu mamaye, gashi suna komawa cikin gidajen. To ina mafita? Haka zalika ga wata bulaliyar shawarar da Trump ya ba da bata samu shiga ba, na a kwashe dabannan Falasɗinawa zuwa Egypt da wasu yankuna. Wata yaudara ce ta amma mai yankunan su. Isra'ila ta koma ta ci gaba da kisan kiyashi a Jenin a yammacin gabar tekun Jordan. Wannan ya biyo bayan tsagaita wuta da aka yi da kwana ɗaya kacal. Benjamin Netanyahu ya ba da umarni ga sojojin Isra'ila da su koma yammacin gabar tekun Jordan, wai da nufin suna so su kakkaɓe mayaƙan Hamas, kada wani sansani na sojojin Hamas ya kasance a yammacin gabar tekun Jordan. Abinda Smotrich, ministan kuɗi na Isra'ila, yake faɗi, sun yi wannan aikin soja ne na musamman domin wai suna so su kiyaye iyakokinsu daga hare-haren Hamas. Suna so su kakkaɓe Hamas daga hana Falasɗina na wannan yanki wato gudun ruwa. Wannan magana ce ta yaudara. Hakikanin gaskiya, kamar yadda masana suka faɗi, manufar Isra'ila a game da hakan shi ne ƙoƙarin lalata shirin Falasɗinawa na ci gaba da mallakar makamai, ɗaya kenan. Na biyu, ƙoƙari ne na hana Falasɗina kafa ƙasar Falasɗinu. Wannan ita ce hakikanin manufar Isra'ila. Haka zalika a ƙoƙarin shigar da yammacin gaɓar tekun Jordan wacce Isra'ila ɗin ta mamaye cikin map na ƙasar Isra'ila. Suna so a cire yammacin gaɓar tekun Jordan a tarihi daga ƙasar Falasɗinawa ta koma ƙasar haramtacciyar Isra'ila, kamar yadda suka ƙwace Tel Aviv, Yafa ta zama tasu, Kudus da sauran yankuna. Wannan shine mafarkin su, wannan ita ce manufarsu. Shi yasa Netanyahu ya ba da umarnin a faɗaɗa aikin soja a can, kuma suke kirarin cewa wannan aikin yana iya ɗaukar watanni. Ba da jimawa ba sojojin Isra'ila sun mamaye wani asibiti inda suka yi wa asibitin ƙawanya tare da kutsawa cikin gidajen mutane da nufin yin bincike. Haka zalika kai farmaki akan wasu daga cikin Falasɗinawa da ke Tulkarm, inda aka ce sun kashe akalla mutum biyu. Sojojin Isra'ila sun kai hari a yammacin gabar tekun Jordan a garin Burkin da Fahama da Araba. Waɗannan garuruwa sun fuskanci koma suna ci gaba da fuskantar hare-harensu, musamman birnin Jenin, inda suka ce nan ne tushen mayaƙan Hamas da suke so su kakkaɓe daga yammacin gabar tekun Jordan. To yan masu kallo, Allah muku rama, abin tambaya anan shine, shin mafarkin Isra'ila zai cika? Abin da take buri zai yiwu? Duka waɗannan abubuwa sun zo a daidai lokacin da Trump ya shigo ofis a farko-farko, wanda ake tunanin zai dakatar da wannan yaƙi. Shin ƙoƙarin mamaye yammacin gabar tekun Jordan da Isra'ila take, koma ce dama ta mamaye, ƙoƙarin shigar da ita da take a ƙarƙashin ƙasar wato Isra'ila, shin Trump ɗin da yawa al'ummar musulmai na Amurka alƙawarin zai ba da zai dakatar da yaƙin Gaza, zai ƙyale Isra'ila ta ci gaba, ko kuwa zai munafici wancan alkawari ya bar Isra'ila ta ci gaba da yin abin da take aikatawa? To duka dai komai yana iya kasancewa, domin mutane ne da dama tuni Ubangiji Subhanahu ta'ala ya gaya mana ba su da alkawari. To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.